Wallahi kafiran Makka suna da masaniya cewar gab da fitowar manzon Allah, kamar inda malaman tarihi suka yi bayani. An riga an gaya masa ana gab da haihuwar wani annaba a cikin sunansa Muhammad. Shi yasa kowane aka masa haihuwa sai sa ɗansa suna Muhammadu. Sai da aka samu Muhammadai 83 a garin Makka. Kowa kwaɗayi da buri, ina ma a ce ɗan nasan ya zama shine annaban ƙarshe. A kenan suna da masaniya akan zuwansa. Waɗanda suka faɗa masa kuma Yahudawa ne na garin Madina. Su suka faɗa mutanen garin Makka, sai a hiya Ibn Ajran a lokacin suka yi musu bayani cewar annabin ƙarshen ya kusa fito. Su Yahudawan falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Da manzon Allah ya zo sun san shi, wallahi sai suka kafirta. Su mutanen garin Makka, abin mamaki, su ma kowa na kwaɗayin a ce ɗansa shine annabin ƙarshen. Su ma manzon Allah ya zo suka kafirta. Shi yasa idan kaga kayi imani, malam, ka gode wa Allah, domin waɗanda yake da dalili da hujja ta imani, wallahi imanin ya zo ya wuce ta kansa ma bai sani ba, ya ƙi ɗaga kai ya ce la ilaha illallah. Yahudawa da suka karantar da wasu su karɓi musulunci, su sun ƙi karɓa. Mutum zai mamaki, mutanen Ansarawa, mutanen Madina, ba su yi wahala shiga musulunci. Da kansu suka fito suka zo garin Makka, suka zo mosim na inda ake aikin hajji, suka saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi imani. Aka yi bai'atul Aqaba ta farko, aka yi bai'atul Aqaba ta biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai garin Madina ya je yana yin wa'azi ba a lokacin, a'a, al'umma sun ji fitowarsa, suka je kuma suka fahimci haka. Kun san me yasa? Saboda suna tare da Yahudawa. Yahudawa sun musu ne bayani filla filla akan fitowar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa da manzon Allah ya fito, sai karatun ya fito a fili, suna kallo sai su ce ga wannan karatun da aka yi musu. Sai suka karɓi musulunci a zaɓin kansu, suka kuma taimaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yahudawan da suka karantar da su, suka nuna masa hanyar, su kuma suka kafirci. Saboda menene? Hassada wacce take zuciyarsa. Allah ya raba mu da ita. Manzon Allah ya faɗa in hadisin ya inganta, ya ce hiyal halika, ya ce kwalkwabo take yi. La aqulu tahliqu sha'ara, ban ce da ku tana kwalkwal da gashi ba, walakin tahliqu ɗin, tana aske addinin mutum. Hassada. Sai suka ƙi, wa'ancan suka ƙi, sai bayan Allah 'yan kaɗan wa'anda Allah tabaraka wa ta'ala ya so da ni'imarsa.